One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
To a labaran nishaɗin namu na yau, an gudanar da gagarumin bikin da ba a taɓa yi ba a Kannywood. Bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Ali Nuhu mukamin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya, wanda idan ba ku manta ba, kwa baya mun kawo muku wannan labari. A makon da ya gabata, abokan aikinsa na Kannywood sun shirya masa gagarumin taron bikin liyafa domin taya shi murna da samun wannan mukami, inda aka ci aka sha, aka gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-raye gami da jawaban ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Umar M. Sharif shall be getting ready. Musbahu Ahmad Fati Muhammad Tima Makamashi.
Tafiya ce za a yi wadda zan ce mu gudu tare mu tsira. Abin farko da nake nema daga gare mu gaba ɗaya shine haɗin kai. Amma insha Allah ina son tabbatar mana da cewa a tafiyan nan kowa za a yi da shi, babu wanda za a yi da shi. Na gode, na gode, Allah saka alheri.
Bayan kammala wannan biki, kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa ta tattauna da Ali Nuhun domin jin ta inda zai fara, inda ya fara da cewa:
Wannan mukami abu ne wanda zan ce gaskiya ban tsammace shi ba, saboda lokacin da na fara ji na yi mamaki, sannan kuma haɗa da murna.
Shin ko ta ina za ka fara a wannan shugabanci da aka baka?
To, a na farko dai ita wannan hukuma ta fina-finai, na tsaya na kalli dalilin da ya sa aka kafa ta. Da na kalli wannan dalilan sai na gane cewa akwai abubuwa wanda lallai lallai a kalle su. Misali, kamar yadda fina-finan suka yi suna a duniya aka san su, to ya kamata a ce fina-finan nan suna tallafawa wajen wato ƙara buɗe tattalin arzikinmu. Baya ga haka kuma su waɗanda suke cikin masana'antar fim na Najeriya gaba ɗaya, ya kamata a ce wannan hukuma tana taimakawa wajen ganin cewa ta yi aiki tare da su wajen tallata irin ayyukan da suke yi, wajen ba su gudunmawa inda suka gaza, sannan kuma ta tabbatar da cewa an samu alaƙa ta harkar fina-finai tsakanin ƙasar mu Najeriya da kuma wasu ƙasashe. To duk wannan abubuwan suna cin abubuwan da za ka kalla. A bugu da ƙari kuma akwai wata matsala da ake da shi, kamar idan mutum ya kalli fina-finan da ake yi a Najeriya, ba wai iya arewa ba, har kudu gaba ɗaya kan lura, cikin kashi 100 za ka kamar kashi 30 zuwa 35 ne suke samun ingancin da ake so. To ya kamata a ce akalla 70 zuwa 75 suna da wani ingancin. To wannan ma zan bai da hankali wajen wannan, wajen ganin cewa wato an ƙaro ilimi, an samu ingantattun kayan aiki, tunda ita hukumar tana iya ba da hayar kayan aiki a cikin farashi mai rahusa.
Me mutane za su yi tsammani daga gare ka?
Abin da za a sa rai shi ne gaskiya sunan ƙasar ya ɓaci akan wasu abubuwa da wasu miyagu suke yi. To ta hanyar fim nan ma ai za mu iya kankaro martaba da darajar wannan ƙasar ta.
Me saƙonka ga abokan aikinka na Kannywood gami da ma'abota kallon fina-finanku?
To, saƙon ga masana'antar Kannywood da Nollywood shi ne, to ni dai ɗani a cikin wannan masana'antar, kuma ba wani abu da yanzu nake buƙata kamar wato ainihin haɗin kai na kowa da kowa, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Masu kallo, ina godiya gare su saboda tafiya da muka dinga yi tare da su, suna kuma ƙaunata da abubuwan da nake yi, shi ya kawo ni har ga wannan matsayi da na kai, da kuma irin addu'o'in da suke mun. Sannan kuma bayan da haka sun tsammaci wani sauyi saɓanin yadda suka dinga gani daga fina-finanmu a zamanin da.
To muna fata Allah ya taya riko, ya sa a samu canjin da ake fata. Amin. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishaɗi.
Shukurallah, Alhamdulillah. You are finally mine to
Janna insha Allah. Baby, come closer, taba me, yaba me, let me hold you tight. Balarabiyata, I am going yami, I will lead you right.
Haye ke kaza da tone tone bana karki tono garyan kaki dan kaddara ta fi fata. Kaddara ta fi fata. Haye kaddara ta fi fata.
Ai gwara ku daina ma raina lulu dan ganin bai da nauyi in wuta ta da ke shi abin ado ne.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.